Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso da kuma ƙasar Faransa. Sakamakon irin yarjejeniyar da aka ƙulla tun bayan raba gari da ƙasar Faransa suka yi da ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda aka sani mai sauraro, tun bayan juyin mulkin da aka gudanar, ƙasar Jamhuriyar Nijar ta raba gari da ƙasar Faransa sakamakon yadda suka bayyana cewa ƙasar Faransa tana cutar ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin, tana ɗaya daga cikin ƙasar da ta komar da tattalin arzikinta baya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ka ji halin da ake a yanzu haka a tsakanin waɗannan ƙasashen Nijar, Mali da kuma Burkina Faso, sai kuma ƙasar Faransa. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗumin sa dangane da yarjejeniyar da ƙasar Nijar da Mali da Burkina Faso suka ƙulla da ƙasar Faransa. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka sani dai, ƙasar Jamhuriyar Nijar ta yanke alaƙa da ƙasar Faransa tun bayan juyin mulkin da aka gudanar, wanda idan ba za ka manta ba mai sauraro, tun bayan raba garin da suka yi, ƙasar Jamhuriyar Nijar ta haɗe kai da ƙasar Mali da Burkina Faso, wanda a yanzu haka waɗannan ƙasashen su ne suke taimakawa ƙasar Jamhuriyar Nijar take samun ci gaban da take samu a halin yanzu. Sai dai kuma mutane da yawa sun fito suna ta maganganu dangane da irin mulkin da shugaban ƙasa Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani yake gudanarwa a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa suna yaba masa bisa namijin ƙoƙarin da yake yi. Haka zalika ƙasar Faransa ita kuma a yanzu haka mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar suna tofa albarkacin bakinsu dangane da irin koma bayan da ta kawo a ƙasar Jamhuriyar Nijar a lokacin mulkin farar hula. A yanzu haka mai sauraro, ga waɗannan cikakkun rahotannin ka saurara dangane da halin da ake ciki a yanzu haka a ƙasar ta Nijar da Mali da Burkina Faso da kuma Faransa. Ga cikakkun rahotannin ka saurara. Amma muna ƙara tuna maka dai, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Sojin Jamhuriyar Nijar ta ƙulla sabuwar yarjejeniyar ma'adinai da sabbin abokan hulɗa bayan raba gari da Faransa da ta yi wa ƙasar mulkin mallaka. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da takwarorin ɗin na yankin Sahel irin su Mali da Burkina Faso da ke ƙarƙashin sojoji ke raba gari da kamfanonin ƙasashen ƙetare da nufin alkinta arzikin ƙarƙashin ƙasa da Allah ya huwace musu don talakawansu su mora. Suleiman Babayo ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Wannan haƙar ma'adinai a cikin yankin Sahara na Agadez na Jamhuriyar Nijar da aka baiwa kamfanonin cikin gida lasisi abu ne da ake fata ya taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar. Amma wannan manufa ce da ake gani za ta haifar da abin da ake buƙata? Ganin duk gwamnatocin mulkin soja a ƙasashe uku na Mali, Burkina Faso da Jamhuriyar Nijar suna ƙara duba hanyar bunƙasa kamfanonin cikin gida. Uwe Larsen na gidauniyar Konrad Adenauer ta Jamus, wanda yake jagorancin yankin Sahel, ga abin da yake gani a kai.
Niger hat angekündigt, mit Hilfe einer lokalen Firma.
Nijar ta bayyana fara haƙar ma'adinan kwafa daga yankin arewacin ƙasar da taimakon kamfanonin cikin gida. Wannan shine manufar na daina dogaro da kamfanonin ƙasashen ƙetare. Haka batun yake kan makamashin uranium. Ya nasarar hakan? Wannan ba abu ne mai yiwuwa ba. Ma'adinan na arewacin ƙasar kusa suke da iyaka da ƙasar Libya, inda ake fuskantar matsalolin tsaro, kana talauci ya yi katutu. Wannan matakin gwamnati Ya yi kama da abin da ake gani a ƙasashen Burkina Faso da Mali na dogara da cikin gida maimakon ƙasashen yamma. Amma wannan ba manufa ce da za ta yi nasara ba.
Westliche Unternehmen zu setzen, aber wie weit die Strategie erfolgreich ist, kann man nicht sagen.
Wannan haƙar ma'adinin gagarumin aiki ne na fitar da kusan ton 3,000 duk shekara. Gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar tana fata haka zai ƙirƙiri ayyuka ɗaruruwan matasa, sannan matakin zai samar da kuɗin shiga ga gwamnati. An shafe shekaru gwamnatin Jamhuriyar Nijar tana haƙar ma'adinan uranium a wannan yanki. Amma tun da sojoji ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tchiani suka ƙwace madafun ikon ƙasar ta Jamhuriyar Nijar a watan Yulin shekara ta 2023, haƙar ma'adinin uranium ya tsaya. Kuma gwamnatin ta samu saɓani da ƙasar Jamhuriyar Benin mai maƙwabtaka, inda ake bi wajen fitar da kayayyakin Jamhuriyar Nijar zuwa ƙasashen duniya. Duk gwamnatocin ƙasashen da aka yi juyin mulkin suna ƙara nisanta da ƙasashen yamma. Seidik Abba, ɗan jarida masanin harkokin rayuwa, ya ce haka na da nasaba da tarihi.
Il y a une volonté de diversification de la part des
An daɗe da burin faɗaɗa ƙasashen da ake dangantaka da su. Ko bayan kawo ƙarshen mulkin mallaka, hulɗar tattalin arziki da ƙasashen yamma ke mai komai ƙarƙashin tsarin ƙasashen yamma ke da ta cewa, inda ga misali su ne ke saka kuɗin kayayyakin da suke saya daga ƙasashen Afirka. Wannan abu ne da ake gani na rashin adalci a Afirka.
Fixe à peu près, même dans certains cas, les prix des matières premières qu'ils achètent.
Gwamnatin mulkin sojan Jamhuriyar Nijar ta daina mutunta alkawuran da tsohon shugaba Muhammad Bazoum ya saka hannu a kai, wanda suka kifar da gwamnatinsa. Ƙasashen na Mali da Jamhuriyar Nijar gami da Burkina Faso suna da ma'adinai masu tasiri na uranium da goran ruwa da zinare gami da man fetur.
Rahoton Suleiman Babayo kenan. To shin menene alfanun wannan sabon yunkuri na ƙasashen Sahel na cin gajiyar ma'adinan ƙarƙashin ƙasar da suka mallaka? Sannan ta yaya za su ci nasara akan wannan sabuwar tafiya duba da tarin ƙalubale na cin hanci da matsalar tsaro da suka yi musu katutu? Domin samun amsar waɗannan tambayoyi, na zanta ta wayar tarho da Dr. Murtala Abdullahi Kwara, malami ne a tsangayar koyar da ilimin tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa 'Yar'adua da ke Katsina a Najeriya, wanda ya fara da bayyana min mahangarsa akan wannan sabon yunkuri.
Shi irin wannan mataki da ƙasashe ke ɗauka kusan mataki ne wanda zai hidda su da ƙangin talauci. Kusan dukansu suna da mai, suna da uranium, suna da gold, suna da lithium, suna da copper, suna da iron, suna da phosphate, kuma suna da limestone da yawan su ma ciki zaka ga har suna da iron ore. So duk irin wannan abubuwan for long tun da ake a matsayinsu na ƙasashe zaka ga ba su ne ke cin gashin kansu da wannan ma'adanai ba. Kusan ma'adanan duka sun koma ƙarƙashin Faransa ne, sai abin da ta ga dama kusan duk in aka sai da abin ɗan 'yan musu ake. Su na su mallaki arzikinsu da kansu, sai da shi da kansu don su amfani ƙasarsu da kashi na ƙashin kansu, kaga wani abu ne mai kyau wanda za mu so a ce kowace ƙasa da take wani akan wannan turba ta wani abu mai kama da mulkin mallaka mallaka akan al'amuran da suka shafi tattalin arzikinta, ita ma ta tashi tsaye ta yi abin da ya dace.
Amma Dakta, ta yaya za a ci nasara a game da wannan sabuwar tafiya?
Nasara ta farko sun riga sun ci ta. Saboda idan ka kalli ƙasashen a da wani mulki ake yi na siyasa mai kama da mulkin mallaka. Watakan duka 'yan siyasa ƙasashen sun jinginar da ƙasashen ma ƙasar Faransa, sai abin da ta ga dama yi a ƙasashen take yi. Kusan kamfanukan ta su ne ke cin karansu ba babbaka a wannan wurare. So amma yanzu da aka samu wannan canjin gwamnati, gwamnatin sojoji suka ɗauki wannan mulki na wa'annan ƙasashen, so za ka ga cewa abin da ke faruwa kusan sun mallaki komi na ƙasashen. Sun kori kamfaninnikan da da suke badakala da wannan, sun nemo wasu kamfaninnika wanda abin da ya kamata a ce sun zanna sun yi tsari mai kyau wanda saɓanin irin tsarin da aka yi baya. So yanzu a samu solution wanda kowace ƙasa ta amfana da abin da ake yi, ba kamar wancan tsarin ba, sai dai a haƙo maganadan ku a ɗanyen muku.
Amma Dakta duka.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu.
Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara da kuma al'amuran da suke faruwa a yanzu haka a tsakanin waɗannan ƙasashen, wanda mutane da yawa daga cikin ƙasar Jamhuriyar Nijar sun fito sun bayyana cewa ba su yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ƙara haɗe kai da ƙasar Faransa ba, domin ƙasar ta yi matuƙar komar da ƙasar Jamhuriyar Nijar baya a lokacin mulkin farar hula, wanda mai sauraro ka san cewa tare suke amfani da kuɗi da ƙasar Faransa. Hakan ne sa a yanzu haka za su buga sababbin kuɗinsu domin su ringa amfani da shi, ma'ana kuɗin AES, wanda ƙasar Mali da Burkina Faso za su ringa aiki da waɗannan kuɗaɗen. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da muka kawo maka a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar? Haka zalika ko ya kasance kai ɗan ƙasar Mali ne, na san cewa kai ma dole za ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Ko kai ɗan ƙasar Burkina Faso ne, kai ma za ka bayyana ra'ayinka dangane da waɗannan labaran da ka saurara dangane da halin da ake ciki a yanzu haka. To mai sauraro, mu dai yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu a dangane da waɗannan al'amuran da suke faruwa. Kai ma a yanzu haka mai sauraro, kana goyon bayan ƙasar Jamhuriyar Nijar ta ci gaba da ƙulla alaƙa da ƙasar Faransa ko kuma baka goyon baya? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon dangane da waɗannan rahotannin da ka saurara. Ku ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu mai albarka domin samun zafafan labarai da ɗumi-ɗuminsu da zarar mun ɗora. Sannan mai sauraro, kada ka manta dai muna tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking, ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.